Asirin wani malamin Islamiyya ya tonu bayan da ake zargin yana lalata da wasu yara su huɗu, wanda dukkaninsu mata ne kuma 'ya'yan mace ɗaya ne. Abin da zai baka haushi shi ne wa'innan 'yan mata guda huɗu, uku an haife su tare ne, ka ga Hassana da Usaina da kuma Gambansu, sai kuma ɗaya aka haife ta daga baya. Dukkaninsu aka ɗauki wa'innan yara aka kai su makarantar wannan azzalumi a rashin sani. Domin dama kamar yadda Hausawa suke cewa, lalle rashin sani ya fi dare duhu. To amma bayan an kai wannan yara makaranta suna ci gaba da zuwa koyon karatu, lalle ita uwan wannan yara ba ta san cewar lalle yana aika-aika da su ba. Sai daga baya ne dai inda ta fahimci cewar ita babban ba ta iya riƙe kashi, dalilin da ya sa ta fara gudanar da bincike, inda ta gano cewar gaba ɗaya duka yaranta an riga an yi musu fyaɗe. To sai dai ganin haka ita wannan uwa hankalinta ya tashi matuƙa, inda take yanke ta kira jama'a ta gaya musu irin halin da take ciki, wanda kuma tun daga wannan lokaci jama'a kowa ya ba da shawararsa, wanda take yanke aka je aka nemi jami'an tsaro, inda kuma baccin an neme su lalle aka gaya musu ga abin da ke faruwa, wanda su kuma ba su tsaya wata wata ba, inda wannan uban taɓargaza take yanke aka kamo shi. Sai dai bayan an kamo shi, maimakon ya amsa laifinsa, tunda dai ya riga ya san ya aikata, amma kuma sai taurin kai, inda ya nuna cewar kwata-kwata wannan laifi bai aikata ba, wanda kuma baccin an yi haka sai aka tsare shi a wani guri na musamman, tunda ya ce bai aikata wannan laifin ba, sannan kuma ya ce ai ba shi kaɗai ne malami a wannan makaranta ba, inda tuni rundunar 'yan sanda na jihar Kano duk wani malami da ke wannan makaranta a wannan lokaci sai da aka kamo shi, inda aka tara su guri guda, wa'innan yara aka ɓoye su suma a guri guda. Daga baya aka ɗauko ɗaya, aka ce lalle cikin wa'innan mutane na zaune ta zo da ta nuna wane ne ya mata wannan aika-aika, ta nuna wannan malami dai wanda ake zargi, sannan aka ɓoye ta, sannan malamin na aka sha shi ya je canza kaya ya sake fitowa, sannan aka ƙara fitowa da wuta, aka ce kuma lalle ta ƙara nuna wanda ya mata wannan aika-aika, ta ƙara nuna wannan malami. Kaga dai an samu shaida biyu kenan. Sannan kuma aka ƙara sa shi ya canza kaya, kuma sannan aka canza mai gurin zama, kuma aka ƙara kiran wata aka ce ta nuna wane ne, sannan kuma ta ƙara dai nuna wannan malami. Duka wannan 'yan mata guda huɗu sai da aka yi musu haka, inda suka tabbatar da cewar lalle wannan malami shine ya aikata musu haka. To amma duk da haka bai yarda da wannan laifi ba, sai da aka kai shi hannun 'yan sanda, har ta kai ga an tura shi gidan yari, kuma har yanzu bai ansa wannan laifi ba. Sai dai dama ko da wani lokaci duk mutumin da aka ce maka yanzu yana da taurin kai a rayuwa, to lalle kuma yana tare da shan wahala. Domin menene? Idan ka san cewar lalle abu mara kyau ne, to kar ka fara ka aikata shi. Lalle ko idan har tsautsayi ya sa ko kuskure ka aikata wannan abu, to direct idan jami'an tsaro sun kama ka, to kawai ka yadda ka amsa, domin kar ka wahalar da kanka. Domin yanzu idan ka kuskura aka je aka yi bincike, likitoci suka tabbatar da cewar lalle wannan aika-aika ka aikata, kamar yadda dama likitocin yanzu sun riga sun tabbatar. Yanzu abu da ya rage shine lauyoyin gwamnati su tabbatar ma alkali da wannan abun a rubuce, wanda kuma idan an same shi da wannan laifi, lalle za a yanke mishi mummunan hukunci kamar yadda ake yanke ma saura. Abin da zai baka haushi shine wannan cin amana a ƙasar nan tamu Najeriya yanzu ta riga ta yawa. Yanzu misali, yanzu wannan yara an ɗauke su ne an kai shi domin ya koyar da su karatu, amma kuma a ƙarshe ya zo ya ci amanar iyayenta. Sannan kuma zaka ga wani lokaci kuma a'a, mutum ne zaka ɗauke shi a matsayin yaronka a shago, shi ma ya ci amanar ka. Duk fa irin wa'innan tana faruwa. Cin amana ne ga sunan kashi-kashi, musamman mu a arewacin Najeriya. Wani abun lallai idan ka ji shi dole ka ɗaura hannunka a kai ka kama kuka, domin dai kaga wannan yara ga su guda huɗu, duka kuma 'ya'yan mace ɗaya ne. Yanzu Allah kaɗai ya san iya tashin hankalin da za ta shiga. To shi yasa ko da wani lokaci dama ana cewa lalle duk inda za ka kai yaranka makaranta ka tsaya ka yi bincike. To amma ko da ka yi bincike, wani lokaci ba za ka iya sanin wane ne mutumin arziki ba kuma wane ne mutumin banza. Domin ko da wani lokaci duk wanda za ka ga lalle ya shiga rigar malinta, za ka ga ana mai kallon daraja ne. To amma kuma lalle ba kowa ne yake da darajar a cikin malaman ba. Tunda yanzu wannan na farko kaga ya ɓata wa malamai suna, tunda yanzu kwata-kwata kaga yanzu wannan makarantar da aka kama an yi wannan aika-aika, a ƙarshe dole gwamnati ta rufe ta. Sannan kuma su kan sauran malaman yanzu sai an yi kyakkyawan bincike a kansu kafin a bar su su ci gaba da koyarwa. Shi kuma kaga wannan uban aika-aika, tunda lalle hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam sun shiga cikin wannan al'amari, kai ka san ba za a taɓa barinsa ba sai an hukunta shi daidai da laifin da ya aikata. Dan Allah dan Annabi, Idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ce dai ta gurfanar da wannan malamin makaranta da ke koyarwa a makarantar Alhadid Private School da ke unguwar Inusawa a yankin karamar hukumar Ungogo a nan Kano, bayan da mahaifiyar waɗannan yara mata su huɗu ta yi korafi a gurin 'yan sanda cewa ta yi la'akari da yadda motsi, tafiya da kuma ayyukan yau da gobe na 'ya'yan nata mata ya canza tsawon lokaci, wanda kuma bayan dogon bincike ta gano cewa an ci mutuncin 'ya'yan nata. Malamin dai mai suna Ankul Kamalu, rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta gurfanar da shi a gaban kotun mai lamba 27 da ke Noman Land kan zarginsa da laifin aikata fyaɗe akan waɗannan yara mata su huɗu ringis. Sai dai Ankul Kamalu ya musanta tuhumar da ake yi masa. Daga nan dai kotun ta aike da shi gidan ajiya da gyaran hali. Barista Badamasi Suleiman Gandu shine lauyan waɗannan yara kuma shugaban ofishin lauyoyi na Badamasi Suleiman Law Firm, ya bayyana cewa sun shigo wannan shari'a ne da nufin ganin an yi wa mai haƙƙi adalci.
Yara suna zuwa makaranta yau da kullum, yau da gobe, yau da gobe, sai uwa sai ta fara fuskantar kan cewa ɗaya daga ciki tana jin zafi idan za ta yi fitsari. Sannan kuma ta fuskanci ɗaya daga ciki wanda ta kai shekara 7 tana bayan gida yana ƙwace mata, wadda ta girma a baya ma bata baya ƙwace mata, ya kuma yanzu da ta girma shekara 7 za ta ringa yin bayan gida haka nan kawai? To sai ta bincika, ta bincika, sai ta ga ai bayan ya riga ya buɗe daga ban nata gabaki ɗaya. To hakan ya ɗaga mata hankali, ta nemi shawarar ƴan uwa da abokan arzika. So nan da nan aka garza aka tafi a asibitin ƙaramin asibiti, wanda suka bincika suka tabbatar, amma suka ce wannan lamari babba ne, a tafi asibitin malam asibitin Murtala, wanda aka je aka yi binciken kwakwaf na masana na manyan likitoci, wanda suka tabbatar da yaran gabaki ɗayan su guda dukkanin su an ɓata su, kuma gaba da baya ɗaya daga ciki ma ta samu serious infection, dan hanjin ɗaya daga ciki ma ya kumbura. Yaran kuma duk ba su da lafiya saboda ƙarancin shekaru, kamar yadda na faɗa a baya, uku shekarun su 7, ɗaya shekarar ta 5. So bacin an tabbatar da wannan mummunan lamari da ya faru.
Kuma shi wa ake zargi da aikata wannan?
Wanda ake zargi shine malamin su na makarantar da muka ambata a sama. 'Yan sanda sun tuhume shi da fyaɗe, wanda ya musa. Sakamakon Musa wanda ya kotu sai ta yi umarni ga lauyan gwamnati su gabatar da hujjojinsu, kuma ta ɗaga 9 ga watan 6 domin fara wannan sauraron ƙara. A wannan lokaci, a wannan gaba, muna kira ga kwamishinan shari'a, musamman ma kasancewar shi duniya ta shaida mutum ne jajirtacce wurin tabbatar da adalci. Muna ƙara kira da wannan ɗabi'a ta jajircewa, a jajirce akan wannan kisan domin a nema wa iyaye da kuma wannan yara a nema musu adalci. Kuma ido magana gaskiya tana kan lauyan gwamnati ƙarƙashin shi kwamishinan shari'a a ga.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai.